Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service, Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
A wani rahoton da ya shahara kuma ya ɗauki hankalin al'ummar Najeriya shi ne, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara. Wani makusancin mawaƙin da ya buƙaci a sakaye sunansa ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an yi garkuwa da mahaifiyar Rarara, Hajiya Halima Adamu, a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Majiyar ta ƙara da cewa 'yan bindigar sun je har gidanta ne, sannan suka yi garkuwa da mahaifiyar fitaccen mawaƙin siyasar. Shugaba Tinubu ya amince da ba da tallafin kuɗi Naira 50,000 ga iyalai 100,000 a kowace jiha har tsawon watanni 3. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da matakin bayar da tallafin Naira 50,000 ga iyalai 100,000 a kowace jiha a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya amince da matakin ne a bayan tattaunawa da gwamnonin jihohin ƙasar a taron Majalisar Tattalin Arziki ta Ƙasa da ya gudana a fadar shugaban ƙasa. Shugaba Tinubu ya kuma amince da ware Naira miliyan 155 domin sayen kayan abincin da za a raba wa jihohin ƙasar domin rage musu raɗaɗi. Haka kuma taron ya amince da fara aikin babban titin Sokoto zuwa Badagry da zai ratsa jihohin Sokoto da Kebbi da Niger da Kwara da Oyo da Ogun da kuma jihar Legas. Sannan kuma ya ci gaba da aikin babban titin bakin teku da ya tashi daga Legas zuwa Calabar, wanda tuni aka fara gina shi. Haka kuma shugaban ya amince da gina layin dogo daga Fatakwal zuwa Maiduguri da zai ratsa jihohin Ribas da Abia da Enugu da Benue da Nasarawa da Plateau da Bauchi da Gombe da Yobe zuwa har jihar Borno. Sannan na Legas zuwa Kano da shi ma zai ratsa jihohin Legas da Ogun da Oyo da Osun da Kwara da Niger da birnin Abuja da Kaduna zuwa jihar Kano. Haka kuma taron ya amince da baiwa jihohin ƙasar haɗe da birnin Abuja Naira biliyan 10 domin sayen motocin fasinja masu amfani da man CNG. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi alƙawarin samar da ƙudurin faɗaɗa ayyukan noma cikin gaggawa. Shugaban Kwamitin Kula da Harkokin Noma da Ci Gaban Karkara na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Salihu Mustapha, ya ba wa masu ruwa da tsaki fannin noma tabbacin samar da ƙudurin faɗaɗa ayyukan noma cikin gaggawa domin ya zama doka a ƙasar. Sanata Mustapha ya ba da tabbacin ne a lokacin da ya karɓi kundin bayanan hanyoyin faɗaɗa ayyukan noma daga hannun masu ruwa da tsaki ta fannin noman ƙasar ƙarƙashin jagorancin Ƙungiyar Mata Manoma ta Ƙasa (WOFAN), inda ya ce za su duba kundin tsarin ne a yi gyare-gyaren da suka dace a yi gaggawar karanta ƙudurin a majalisa ta yadda za a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu ya zama doka. Shugaban kwamitin ya bayyana muhimmancin faɗaɗa ayyukan noma a matsayin hanyar da za ta kai noman ƙasar mataki na gaba, duba da matuƙar buƙatar da ƙasar take da shi a fannin samar da wadataccen abinci. A cewarsa, "Duk da ina da tabbacin kun sanya dukkan abin da ya kamata a kundin, amma kwamitin da nake jagoranta za su sake dubawa domin su samu damar kare kundin ta yadda 'yan uwa 'yan majalisa za su yi gaggawar amincewa da shi domin a samu damar kai wa shugaban ƙasa ya sanya masa hannu ya zama doka." Tun daga farko a nata jawabin, Babban Daraktan Ƙungiyar Mata Manoma ta Ƙasa (WOFAN), Dr. Salamatu Garba ta ce tana farin cikin yadda.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi, na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.